Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuka daban-daban daga malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A yau insha Allah wannan tasha mai albarka za ta kawo muku tahaddin da Imam Saidi Junaidu Abubakar ya yi zuwa ga dukkanin malaman Izala, inda ya yi tahaddi ya ce idan akwai wanda ya isa a cikin malamansu masu ilimin cikinsu, su fito su zauna da shi a muƙabala a kan sufanci. Inda kuma ya rantse da Allah, ya rantse da Allah, duk a cikin wa'annan ƙananan malaman nasu da suke fitowa suke wannan shirme-shirmen, irin su Alkanawi, irin su Al'ilmai Zinatul Fata, Ahmad Talba ɗin nan kenan, ba wanda ya isa ya iya zama da shi akan a tattauna muƙabala akan sufanci. Shi idan ainihin manyan malaman su masu ilimin cikinsu in sun isa su fito a zauna, ya rantse da Allah zai zauna da su kuma sai ya karantar da su meye sufanci. Ba kamar yacce suke fitowa suke nuna suke yin wasu gurɓatattun maganganu wanda ba ne ma suke nuna cewa kafirci ne a cikin sufanci ba, har a cikin su Jawahirul Ma'ani ba. Inda ya ƙara tabbatar da cewa wallahi ba za su iya zama da shi ba, amma shi yanzu a shirye yake zauna da malamansu in sun isa su fito a tattauna tattaunawa ta ilimi. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah yanzu za mu haɗa ku da shi Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi a ji daga bakinsa maganganun da ya faɗa na tura tahaddi ga 'yan izalan. Insha Allah kafin nan, ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ce mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like kuma a yi sharing wannan karatu, a yi sharing ɗinsa zuwa da sassa daban-daban don al'umma su ji, su ma su ji ko za a amsa gayyata. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tijani yana ce maƙaryaci. Maƙaryaci. Shi yasa wato da akwai kallo. Shi tattauna abin da ya shafi ilimi da jahili abu ne mai baƙin ciki. Babu imtihani da jarrabawa kamar malami ya tsinci kansa a cikin jahilai. Yasa aka ce manzon Allah ya ce irhamu minan nasi thalas, aziza qaumin zalla wa ganiyahum iftaqara wa aliman baina juhal. Ku ji tausayin mutane uku: mai mulkin da ya zamo kaskancacce, mai kuɗin da ya talauce. Annabi ya ce ku ji tausayin malami in ya tsinci kansa a tsakanin jahilai. Mutum malami ya tsinci kansa tsakanin jahilai. La tumari sufaha'a fayastadrijunaka bi khibratihim fi nikashi safi. Ina yawan kawo wannan ka'idan na falasifa, tana burge ni. In kana magana da wawaye sai su nuna maka wayo irin na wawaye. To social media ya cika dankam da wawaye.
Na'am.
Ya cika dankam da wawaye, yan neman hatsi, yan neman shuhura, yan neman kaza, yan neman kaza, yan neman kaza. Amma idan masu ilimi za su zo a yi magana, su fito mana a yi magana. Su fito, idan an yi maganan abin ya turnike sai a yi mubahala. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum ko? In hajjuka fa qul ta'alu nad'u abna'ana, ku kira wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin.
Na'am.
Ka zo ka rantse min da Allah ka ce min Sheikh Tijani kafiri ne. Ka zo mu yi mubahala. Ka zo idan mun yi muƙabala daga ƙarshe abin ya tukuikuye, an gagara gane komai, to sai mu buga mubahala. Sheikh Ibrahim kafiri ne kamar yadda kuke faɗa. A'a, komai Allah ne kamar yadda kuke faɗa. To na rantse maka da Allah, cikin duk waɗannan ƴan kanzagin, cikin duk waɗannan ƴan kanzagin, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda zai iya yin muƙabala da ni akan sufanci. Babu shi.
Akan sufanci.
Wallahi babu shi.
Allahu Akbar.
Wallahi tallahi duk waɗannan ƴan kanzagin, in dai magana, astaghfirullah, la uzakki nafsi wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa.
Ba ina yaban kaina ba ne, ina gwada kaina ko ni na iya. Ni muridi ne, ni almajiri ne. Amma wallahi ahya'uhum wa amwatuhum na wannan zamanin, wanda suke raye da wanda suke kabari, wallahi idan an tashe su ba wanda zai iya muƙabala da ni kuma ya gaji da ni a ilimance a sufanci, babu shi.
Na'am.
Ya gaji da ni a ilimance, ba wai ya fi ni shekaru ba, ba wai runto ba, a'a, a yi maganan ilimi da ilimi, ba dan zage ka ba, ba za ka zage ni ba, babu aibi ba kaza. A zo a tattauna akan sufanci, a gangaro gidan makarantar Sheikh Ahmadu Tijani, a zo a yi dabdala ta hujjoji. Allah, babu wanda ya isa ya zo ya tsaya a gabana. Wallahi ban bi ta kansa da hujjojin da ya gajiyar da shi ba.
To.
Shukuran la fakran, ba alfahari nake da wannan maganan ba. To ta yaya dan yi safala da kaskanci ya sa na dawo ina magana da waɗanda duk duniya, duk wanda ya ji murya na, ya ji magana na, ya ji muryansu, ya san mustawana da su ba ɗaya ba ne. Yaya za a yi a ɗauko profesa a haɗa shi da ɗan primary?
Allah ya taimaki shayi.
Ba ina alfahari ba ne a wannan janibi. Ba ina alfahari ba ne a wannan janibi. Kuma Sheikh Ahmadu Tijani nan da kake maganansa, Jawahirul Ma'anin nan da kake maganansa, Rimahun nan da kake magananta, da sauran littattafan nan Al-Yaqutatul Farida da kake maganansu, kai ka san su? Kai za ka iya karanta mun ma, kama ja mun bakin daidai ka karanta mun? Kai za ka iya?
Ita Jawahirul Ma'anin kenan.
Tambayan farko ma kenan, as-su'alul awwal allazi tamurru alaihi qabla kulli shay'in, kama karanta mun daidai. Sannan na tambaye ka rumuz ɗin da isharat ɗin da mustalahat ɗin da maqamat ɗin da manazil ɗin da ahwal ɗin da azwaq ɗin, za ka iya mun ta'arifin a wani irin sinifi da wani irin babi suke?
Wato yawancin karantarwa da ake fassarawa ba karanta shi daidai balle a samu fassara mai kyau.
Ba a ma fasan ita kanta maganan da ake yi, wanda suke wannan magana ba su iya bambance tasawuf tsakanin nazariya da suluki.
Oho.
A'a, suna nan ne kawai mukhtalitun, da su cuɗanya tsakanin falasifa da maganganun sufaye da falsafan tasawuf a nazarance da sauransu.
Okay.
La ta'rif ya akhi.
Na'am.
Ba ku sani ba. Kuna kumfan baki, kuna la'antan waɗanda sun riga sun je gurin Allah, sun shuka abu mai kyau, kuma duniya ba zai mance da su ba. To muna faɗa ma waɗannan mutanen, fadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatun adiya'u abna'uha adiya'u. Ma dama mutum zai zo yana da'awa, ya kira wannan, ya kira wannan, ya kira wannan, a gani a ƙasa, a gani a ƙasa. Ba wai kawai ana kumfan baki ana ce kaza, in zagi wani, in ci mutuncin wani, in ci mutuncin wani, in ci mutuncin wani, la'ance ma wani, in kai wani wuta, in ce wani kaza, wani kaza, wani kaza. La, a ɗauko masana wannan ɓangaren, wanda allazina daqqaqu, wanda suka yi ta dikiki suka san ɓangaren, a ɗauko su a zo da kamakimu ɗin a zuba su. Kafin farko mu zo da kai mu baje mustalahatu sufiya da manzurin mustalahatu sufiya a gaban shari'a, mu san su qabla al-khawd fi gamaratil hurub, kafin mu shiga cikin fagen dagan. Amma la ta'rifu hadha wa la ta'rifu zaka, ka zo kana mun maganin cewa
Amma
Sheikh Tijjani ya ga kaza, ya ga annabi, baka yadda ba da sauransu.
Na
Lazim la tarda, wannan dole ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba dole.
Wannan magana da kai gaskiya na ji daɗin wannan magana, saboda magana ne da ya kamata a tattauna. Saboda a yau ka kawo mana misali kan maganan sufaye, ka kuma kawo maganan Imam Ali, kaman kan da ya ce yau na tashi ba na son gaskiya, wai yau na tashi ina son wasu ababa dai da ka faɗa.
Kar ka ce na tsare ka, na sha karanta maka a nan. Maganan Ibn Taymiyyah, mujalladi na 5, Majmu'ul Fatawa, shafi na 75.
Na sha karanta maka. Wa'alam anna lafza sufiyyati takhtalif فيطلقون ألفاظهم على مرموزات لهم وإشارات، فمن لم يداخلهم على التحقيق وناذل ما هم عليه رجاء عنه خاسرا. Ibn Taymiyyah ne yace ku sani fa irin lafazin da sufaye suke magana da shi takhtalif, sun sassaba da yadda kuke ganin magana. Suna sake magana suna nufin ramzi ne ko ishara ne a wasu ahwal. Idan baka zauna da su ka san me suke nufi ba, baka gane irin ideology ɗinsu ba, to idan ka yi magana a kansu da ka yi asara.
Okay.
Ya ce ko su baye ɗin nan idan ru'uyatu sun ga Allah sun kuru da kuru ba. Ya ce an tambaye shi yaya ka bauta gan shi, aka ce masa yaya aka yi.
Shek ya kuri ka duba networking ka yana kasewa.
Ya gyaru network ɗin?
Eh, ha, yanzu mu ci gaba. Bismillah.
Aka tambayi Jafaru ibn Muhammad ya ka bauta ma Allah, ya ce ban bauta ma Allah ba sai da na gani. Ya ce ina haru'yatul qulubi bi tahqiqil iqani, na gani ne ta zuciya. Shi kan fana'i bayan ya kawo Kashiful Ilbas ya ce idan ka ji sufa inna har ru'yatu min ta yanda babu ganin babu mai ganin. Ama bari'iha, halittu sun yi idmihil a gaban samuwan wanda ya kagar da su, kuma ko kaki
Na'am.
dangana su da zatin Allah babu ne su, samuwan Allah kaɗai shi. Ba halittun ne suka zama Allah ba, a'a, halittun dama wa. To duka wato idan mutum bai ba abubuwan bil tadqiqi wal shi yana fagamniya. To abin da zan rufe da shi shine san ka kwakulo tambaya, ka bari mai tambaya ya zo ya yi tambayan shi kawai, ka gane? Wato radiyallahu anhu wuridai ne da suke indiba'i da abin da ya zo cikin Alƙur'ani. I can do, zan iya karewa.
Na'am. Aha.
Zan iya karewa.
Network ya saya, bismillah. Okay.
Wuridan Sheikh Tijani da lazimin da ake a ɗariƙan Tijaniya da sunnan manzon Allah da kuma afar, zan iya karewa. Ina ne. Zan yi magana ne da daidai.
Shek ya kuri, wala har yanzu network ɗin ka yana sake, yana domin maganan ka na da muhimmanci sosai. Networking yana maganan na off and on. Yana kasewa.
Abinda nake cewa shine
Eh.
wuridan ɗariƙan Tijaniya
Na'am.
da sunnan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da kuma abin da aka samo daga magabata. Ni Junaidu zan iya kare wannan a gaban duniya duka gaba ɗaya. Zan iya karewa a gaban duniya. A ilimance, ba da bakina ba, ba da safsata ba, ba da dabara ba, ba da kulumboto ba, zan kare shi a ilimance a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu lokacin da zan yi wani ardi mai faɗi a wannan ɓangaren. Za mu tsaya a nan insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al-aqfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a masu sauraron mu, wallahi mun ji karatu mai tsada sosai a bakin Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi. Yau in kan yau Tijjani Shehu.